Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahu. Ina yi ma dukkan al'ummar musulmi da masu fafutukan neman 'yanci, walau musulmi ne ko ba musulmi ba, ta'aziyyan shahadar Imam Husaini, wadda ya sadaukar da rayuwarsa akan manufa guda biyu: manufa ta ɗaukakan addinin musulunci da kuma manufa ta neman 'yanci. Kamar abubuwan da suke faruwa a dangane da Jamhuriyar Musulunci ta Iran, sai nake ganin ya kamata in sake dawo a karo na biyu, na sake ɗan yin wani jawabi. Shi ma dai wannan bai wuce tunatarwa ba, zan ƙara maimaita abubuwan da mutane da sun riga sun san shi. Mutane suna ta ƙalubalanta cewa me yasa gwamnatin Iran ta yanzu, ma'ana ƙarƙashin shugaba Pezeshkian, take ɗaukar matakan yarjejeniya da sauransu. Sai nake ganin kamar mutane sun ɗan shafa'a, ko kuma wala Allah wasu ba su san menene manufan gwamnatin Pezeshkian ba. A ƙa'ida, daular musulunci ta Iran tana da wasu, zan kira abin kamar jam'iyya, tana da wasu kamar jam'iyyu ne guda uku. Na dai ba su suna jam'iyya ne, amma dai lalle kamar ba jam'iyyu ba ne, kamar wasu ƙungiyoyi ne da ake kafawa haka. To akwai waɗanda suka fi shahara, shine akwai reformist, shine wannan wanda suke ganin cewa duk wani abu da za a same shi a Iran babu buƙatar sai an yi yaƙi, a tattauna, a kulla alaƙoƙi da ƙasashe, a biya musu buƙata, su biya buƙata. Su suna ganin wannan ya wadatar, ba sai an yaƙi. Waɗannan su ne reformist, wanda zan iya cewa su ne mutanen su Ruhani, shugaba da ya gabata. Sannan akwai kuma moderators. Moderators kuma su ne kamar 'yan tsaka-tsakiya, wanda ban sanya zan misalta su. Su wato suna ganin ta wani bukatan za a iya yin yaƙi, ta wani guri kuma za a iya bin maslaha. Sai kuma na uku su ne hardliners, wato mutanen su shugaba Ibrahim Ra'isi. Idan mutum ya san siyasan Amurka, ya san ta kasu kashi biyu. Akwai 'yan Democratic, su Barack Obama, wanda suna ganin duk wani abu da Amurka take buƙata ba bukatun sai ta yaƙi, ta bi diplomasiya za ta same shi. Akwai 'yan Republican, shine su George Bush da kuma su Donald Trump a yanzu kenan. Su kuma suna ganin duk abin da Amurka take buƙata dole ne ta samu, ko ta wace irin fuska, diplomasiyan da ƙarfi kawai sai Amurka ta samu wannan abu. Saboda haka yanzu a siyasan Iran shi ma za mu iya cewa akwai 'yan Republican, su ne su shugaba Ibrahim Ra'isi, irin su shugaba Ahmadinejad. Akwai kuma 'yan Democratic, shi ne su Hassan Rouhani da kuma su shugaba Pezeshkian. Saboda haka ko lokacin da aka zo aka yi campaign, Pezeshkian ya faɗi manufofinsa cewa shi an zaɓe shi za a bi hanyoyi ne na maslahohi saboda ya kwato 'yancin Iran, ma'ana haƙoƙinsu da aka riƙe musu. Shi yana ganin ba buƙatar sai an yi yaƙi. Sannan kuma daga cikin wasu manufofinsa guda biyu, na biyu kai, daga cikin abin da ya ƙara bayyana ke cewa a dokokin da suke cikin gida akwai abubuwan da ke ganin kamar an tsaurara, misali kamar a ce mace sai ta sa hijabi. Shi yana ganin kawai da ke sa hijabi da kar ki sa hijabi, kawai almuhim dai in kika kwaba din jikinki da dan sauransu da dan sauransu. Shi wato dai baya baki da ra'ayin a tsaurara akan wasu dokoki. Sannan na biyu, na uku, suna kallon cewa duk wani abu da Iran za ta same shi, to ta same shi ta fuskar yarjejeniya, a je a tattauna, babu buƙatar yaƙi. Saboda haka shi a tsarin Pezeshkian, tun ma kafin ya hau mulki, kwata-kwata bai da ajanda ta yaƙi. Shi za ku ga a duk jawaban da Araghchi yake, ministan harkokin wajensa kenan wanda yake a yanzu, za ka ji suna cewa yaƙin da aka tilasta mana. Haka suke cewa, yaƙin da aka tilasta mana. Ma'ana shi Pezeshkian har ya ba mutane wasu da yawa mamaki cewa da har Iran ta ɗauki wannan matakin aka ta yaƙi, bai ji an fito ya soki abubuwa ɗin ba, da kuma yadda yake wasu maganganu masu kaushi, musamman dab da fara yaƙin da kuma yadda ake a cikin yaƙin. Saboda haka Pezeshkian ya ba mutane ma mamaki, saboda shi a tsarinsa kwata-kwata babu yaƙi. Shi kuma shugaba Ibrahim Ra'isi, Allah ta'ala ya ƙara dausayi makwancinsa, su kuma su ne hardliners, ma'ana wanda suke kallon cewa duk wani abu da Iran take buƙata, to babu bukatan ta je tana dan sunkuyi da kai, tana dan kana karamar murya a ba su, a haƙƙin su ne a ba su kawai, ko a ba su da lallama, ko kuma su karɓa da ƙarfin Allah. Wannan shine ra'ayin su Ibrahim Ra'isi. Kuma lokacin da suka tara ɗan takarar su Jalili, haka ya zo ya gabatar da manufofinsa, amma Iraniyawa ba su zaɓe shi ba, kuma ba su masa ruwan ƙuri'a ba, sai suka ƙuri ruwan ƙuri'a su a Pezeshkian. Saboda haka yanzu Pezeshkian abin da yake yi, yana aikata abin da ya faɗa ne lokacin da suke neman wannan kujera ta shugabancin ƙasa. Amma duk da haka, ba wai yana nufin matakan da suke ɗauka yana fito na fito da jagoran koli Sayyid Mujtaba Al-Khamenei ba. La la la, ba haka ba ne. Kamar dai yadda Sayyid Khamenei ya faɗa cewa lokacin da aka kafa daular nan, Imam Khomeini yana da ra'ayin muqawama ne, yana da ra'ayin fafata, yana da gare ra'ayin cewa an karɓa haƙƙin su, su karɓa da ƙarfin Allah. Saboda haka Sayyid Khamenei ma da ya zo, ra'ayinsa irin na Imam Khomeini ne. To yanzu ma kuma Sayyid Mujtaba a maganganun su yanzu da yake ra'ayinsa shi ma irin na Sayyid Al-Khamenei ne.
Amma a wancan lokacin akwai irin su Ayatollah Rafsanjani da su kuma ra'ayinsu irin ra'ayin su Pezeshkian ne. Saboda haka tun a wancan lokacin akwai reformist, akwai kuma hardliners, amma duk manufofinsu suna kallon manufofinsu ita ce Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Saboda haka su reformist sun fi damuwa da manufofin Iraniyawa da abin da ya shafi cikin gida. Su kuma hardliners sun fi damuwa da daular da duk abin da ya shafi musulunci. Saboda haka su hardliners irin su shugaba Ra'isi suna ganin yancin su ba zai cika ba har sai an nema wa Falastinawa 'yanci, sai an nema wa mutanen Lebanon 'yanci. Wannan shine ra'ayin hardliners. Ma'ana su suna martaba ra'ayoyin IRGC ne. Ma'ana su suna ganin cewa duk wani abu da ake buƙata kawai idan ba a ba su kayan su ba, to su karɓa da ƙarfin Allah. Su kuma su Pezeshkian suna kallon a'a, wannan kaso su ce Iran. Saboda haka su yanzu su Pezeshkian ma hatta yaƙin da ake da Iran take ta sa baki akan abin da ya shafi Falastinawa da abin da ya shafi mutanen Lebanon, ba suna adawa da shi ba ne, ba sa adawa da lamarin, amma suna ganin cewa babu buƙatar sai sun tsoma hannu an yi dumu-dumu da su. Ba su da wannan ra'ayi, suna ganin kawai ya kamata su ɗauki irin matakin da kamar Saudi Arabia ta ɗauka, ta rinka yawaita yin magana irin su Erdogan, a yi barazana, a ɗauki barazana, a yi barazana, amma kar a yi ji a shiga cikin al'amura da mudu. Ba su da wani ra'ayi. Amma kaga shugaba Ibrahim Raisi da ke su hardliners ne, bayan shahadar shi akwai hotunan sama da ya ji ya ma ziyarci camp camp na Hezbollah a Lebanon kenan, saboda ƙarin nuna goyon bayan su. Amma zai yi wahala ka ga Pezeshkian a cikin jawabansa ma na kawo abin da ya shafi Hezbollah. Su sun fi damuwa da Iraniyawa ne. Sai da haka yanzu wannan abin da gwamnatin Pezeshkian take, tana yin abin da ta yi alkawari ne kuma aka zaɓe ta akai. Saboda haka ba wai Pezeshkian ya hau mulki ba ne yanzu ya sha giyan mulki sai ya fara fito na fito da ra'ayin yan gwagwarmaya. Dama yan gwagwarmaya ba su zaɓe shi ba. Duk wani ɗan gwagwarmaya baya son Pezeshkian. Ma'ana ƙuri'arsa ba ta Pezeshkian ba ce. Pezeshkian ya samu ƙuri'a ce ta al'umman Iran waɗanda suke da ra'ayin a karɓa musu abubuwansu ta hanyar maslaha, ba sai an yaƙi ba. To wannan na ɗan yi bayani ne a taƙaice saboda mutanen mu su gane, dan na kalli wasu suna ganin kaman Pezeshkian ko ya sha giyan mulki ne yake. A dama wannan matakin a kansa Iraniya suka zaɓe shi, a kansa Iraniya suka zaɓe shi. Saboda haka ba wai ya canza ba ne, yana faɗan abubuwan da ya faɗa ne zai yi. Dan wannan yaƙin, kamar yadda na faɗa muku, akwai abin mamaki ma yadda aka samu a mulki na shugaba irin Pezeshkian har aka ɗauki waɗannan matakan aka tona yaƙoƙin. Allah ta'ala ya taimake mu ya ƙarfafi Jamhuriyar Musulunci ta Iran, kuma Allah ta'ala ya kaskanta kafirai da kafirci. Mu ma abubuwan da suke damun mu a gida ƙasar mu Najeriya, muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan matsalar tsaro ɗin da duk wanda yake da hannu a ciki. Allah ta'ala ka ɗaukaka mana ƙasar mu Najeriya, ka albarkaci al'umman cikinta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.